Asali bai kamata a ce mata na wani gari, miji na wani gari ba, domin mata da miji abokan zama ake ce musu, ahalu baitin ake ce musu, mutanen gida ɗaya. Da Allah na magana aure a cikin Qur'ani a cikin suratul Rum sai ya ce litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa ga juna, domin ku samu sakan, ku samu masauki, ku samu natsuwa ga juna. Don haka bai yiwu a samu natsuwa ga juna sai ya kasance ana waje ɗaya. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku maza tufafi ne ga matanku, su ma mata tufafi ne gare ku. To tufafin ka bai kamata yana nesa da kai ba, ya kamata ko da yaushe tufafin ka yana tare da kai. Amma a irin wannan lokacin da muke ciki akan samu uzura tun ma ba kafin yanzu ba. Misali, yakan yi matan karatu take ko mijin karatu yake, ko matan aiki take wani gari ko mijin aiki yake wani gari, ko mijin yanayin neman abinci ya kai shi wani gari. Duk akwai lalurori, akwai uzurori. Wad-daruratu tubihul mahdhurat. Lalura ita tana sa a yi abin da ba shi aka yi niyyar yi ba. To idan irin haka ya kamata ya kama, abin da ya kamata ma'aurata su kula shi ne na farko kiyaye amana. Ki san duk inda kike matar aure kike, akwai aure a kanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana matar aure ta fita gida ba tare da izinin mijinta ba. To duk inda kike zuwa aiki ne, kike zuwa makaranta ne, to ya kasance mijinki ya sani kuma shi ya baki dama. Kai ya kasance zamanki ba kusa ga mijinki ba ya baki dama ki dinga fita duk inda kika ga dama, ya sani ko bai sani ba, ki wasu alaƙoƙi. Wasu an haɗa da rashin mutunci ma sukan je ƙasashen waje. Miji yana kila yana Maiduguri, mata tana Abuja, ba da sanin shi ba kawai sai ya ji ta Paris ko ya ji ta wani gari, wanda yake wannan babu shakka bai dace ba, kuma wannan ba daidai ba ne. Yakan kai ma miji duk inda kake ka san mijin aure kake. Don haka ka je wani waje ka gabatar da kanka a matsayin ba mijin aure ba, ka san akwai haƙoƙa a kanka na ciyar da ita da tufatar da ita da shayar da ita da bata wurin masauki. In dai kai ka yarda da zaman da take a garin da take, to dole ne ka sauke wannan nauyin da Allah ya aza maka. Abu na biyu, ya kasance akwai communication tsakanin su, akwai ittisal, musamman wannan lokaci da akwai video call, wannan lokacin da sadarwa tana sauƙi, akwai audio calls da yawa. Ya kasance mijinki ya san inda kike, ina kake, okay na fita gida yanzu, okay na fita yanzu, na dawo yanzu, na gaji yanzu, zan shiga wanka, zan ci abinci. Kin ga irin abincin da nake ci, abincin ki ya fi daɗi, ai ni ma na yi missing ɗinka. To irin wannan yakan ƙara danƙon zumunci kuma yakan sa ɗayan ya zan ba a sace shi ba, ba a ɗauke shi ba. Domin in kin bar mijinki ba kya magana da shi, to zai in ya haɗu da wata ta sace mai zuciya. Ita ma in matarka ya kasance baka bata wannan kulawar ba, to shi ɗaya yana iya shiga wani abun da bai dace ba ya kasance ya auku. Abu na uku, a cire kunyar juna, a faɗa ma juna abin da ake buƙata. Lokacin da kije kina buƙatar mijinki, ki kira shi gaya mai kina tsan buƙatan shi. Lokacin da ya ji yana buƙatan ki, ya kira ki ya gaya miki yana buƙatan ki. Domin rashin hakan shi yake kaiwa ga a faɗa cikin haramun. Idan mijinki yana South Africa, to gara ki kira shi ya dawo daga South Africa, ko ke ki je in kina Najeriya ku haɗu da shi, ya fi sauƙi da ku auka cikin haramun. To balle kila in Abuja yake ko Lagos yake ko Kano yake ko Sokoto yake. Ke ma hakan. To idan aka yi haka insha Allah za a samu natsuwa, za a samu fahimta. Dama abin da ake so a rayuwar aure shine a samu fahimtar juna, a samu natsuwa da juna, a samu kwanciyar hankali. Shi a babban abin da ake so. Allah ya ba mu so a aurukan mu, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum.